وأشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله. Barkan mu da saduwa a wannan yammaci na Asabar 28 ga watan Safar shekara ta 1420 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama daga Makka zuwa Madina, wanda ya rasu da yammaci na 12 ga watan 6 shekara ta 1999, dan ci gaba da karatun littafin mu mai albarka Riyadus Salihin. Wannan kuma shine darasi na 12, darasi na 12, babu sidiki, babin da za mu tashi akai yau, babin da yake magana dangane da gaskiya. Gaskiya da muhimmancinta da irin rawar da take takawa wajen mayar da bawa ya zanto salihin bawa, da irin umarni da Allah ya yi ko kwaɗaitarwa da manzon tsira annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yayi dangane da muhimmancin siffantuwa da gaskiya cikin maganganu da ayyuka. قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين. وقال تعالى: والصادقين والصادقات. وقال تعالى: فلو صدقوا الله لكان خيرا لهم. آية تفرقوا الله مدوكي يا أيها الذين آمنوا، يا وأن سكي إيماني، اتقوا الله، كtsare dokokin Allah, domin takawa shine fi'il ma'murat wa tarkul manhiyat, barin abin da aka ce ka bari, aiwatar da abin da aka ce ka aikata, wannan shine takawa. Ittaqullaha, ku tsare dokokin Allah wajen yin abin da aka ce da hannuwa daga abin da aka hana. Wa kunu ma'as sadiqin, kuma ku kasance ma'as sadiqin tare da masu gaskiya, ma'ana ku bi tafarki irin tafarkin masu gaskiya. Waɗansu suka ce masu gaskiya a nan gurin su ne al'anbiya, annabawan Allah, domin gaba ɗayansu kowanne mai gaskiya ne. Kuma sananne ne a wurin masu karatu cewa annabawa suna da siffofi guda huɗu wajibai wanda kowane ba annabi yana da wannan sifa. Sifa ta farko gaskiya, sifa ta biyu shine wato ainihin at-tabligh, isar da manzanci, ba ɗaya daga cikin su da yake ɓoye abin da aka ce. An gane ku? Sifa ta uku shine amana, sifa ta huɗu kuma wato shine al-fitana, kaifin hankali da wayo da basira. To cikin waɗannan wajibabbun siffofi akwai gaskiya, wanda kishiyarta shine ƙarya. Da Allah ce wa kunu ma sadiqin, ku kasance tare da masu gaskiya, ma'ana ku kasance daga cikin annabawan Allah ko ku bi tafarki irin nasu wajen yin gaskiya cikin maganganu da ayyuka. Waɗansu suka fassara as-sadiqina a nan gurin cewa su ne sahabban nan guda uku waɗanda muka karanta hadisin su mai tsawo cikin wannan babu. Hadisin Ka'ab ibn Malik, shi da sauran guda biyun nan waɗanda ba su je yaƙin Tabuka ba, amma ƙarshe suka faɗawa annabi gaskiyar lamari, ba su yi masa ƙarya ba. Suka faɗi gaskiya cewa babu wani uzuri daga cikin uzurruka da shari'a ke karɓa wajen rashin tafiya yaki. A sun ki tafiya ne saboda rinjayen shaidan, saboda shaidan ya yi wasa da hankulansu. Ta gaskiya suka faɗa. Daga ƙarshe Allah ya karɓi dubansu bayan an lallasa su, bayan an ɗan yi musu horo da ya dace da su. To tunda an karɓi tuban su sun zama wankakku, sai ake kiran sauran mummunai mu yi koyi da su wajen yin gaskiya. Ittaqullaha wa kunu ma'a sadiqin. Allah ce was-sadiqina was-sadiqati, wannan cikin suratul Ahzab kenan, inda Allah ya jero siffofi guda 10 na mummunai maza da mata: innal muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat wal qanitina wal qanitat was sadiqina was sadiqat. A ciki akwai cewa was-sadiqina da masu gaskiya maza, was-sadiqati da masu gaskiya mata. To bayan an ci gaba da jera siffofin, ƙarshe sai Allah ya ce a'adda Allahu lahum maghfiratan wa ajran azima. Allah ya musu tanadi na gafara ta musamman da kuma lada mai girman gaske. Allah sa mu cikin su. Wa qala ta'ala, Ubangiji ta'ala ya faɗa cikin suratul Muhammad ya ce falau sadaqa Allah lakana khairan lahum. Falau sadaqa Allah, da a ce sun gaskata Allah cikin abin da ya alkawali na lada ga waɗanda suka yi masa da'a, to lalle da wannan ya fi zama alheri a gare su. Amma rashin gaskata Allah din sai ya jawo musu fushin Allah. Wannan ana magana ne da munafukai. Wannan kaɗan kenan daga cikin ayoyi waɗanda suke zaburar da mutane dangane da haƙuri da muhimmancinsa. Wa ammal ahadith, amma ta fuskar hadisai kuwa, fal awwalu, hadisin farko a wannan babi, an ibn Mas'ud radiyallahu an, عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال: إن الصدق يهدي إلى البر، وإن البر يهدي إلى الجنة، وإن الرجل ليصدق حتى يكتب عند الله صديقا، وإن الكذب يهدي إلى الفجور، وإن الفجور يهدي إلى النار، وإن الرجل ليكذب حتى يكتب عند الله كذابا. متفق عليه. Wannan hadisi Bukhari da Muslim suka rubuta. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗa ya ce, inna sidqa yahdi ila albirri, lalle gaskiya na jagorancin mutum zuwa ga ayyukan da'a, domin idan an ce albirru shine dukkan wani aiki na da'a. To ita gaskiya sababi ce da ke sa mutum ya zanto mai ayyukan da'a. Kaga kenan kishiyarta ita ce ƙarya, sai ta zanto sababi ne na ayyukan alfasha, kamar da bayani zai zo. Wa innal birra yahdi ila aljanna, su ko ayyuka na da'a ɗin nan su ne sababi na shiga aljanna, su ke jagorantar bawa zuwa ga shiga aljanna. Lan tanalu birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun, wato ba za ku taɓa samun albirra ba har sai kun ciyar daga cikin irin abin da kuke so. Wa innar rajula la yasduqu hatta yuktaba inda Allah siddiqa, lalle dan adam mutum la yasduqu, matakar zai riƙa yin gaskiya ba zai gushe ba yana gaskiya ɗin nan hatta yuktaba inda Allah siddiqa, har sai an rubuta shi a wurin Allah cewa wani ya zama Siddiq, mai yawan gaskiya kenan. Har sai an zartar, har sai an hukuntar, shine ma'anan an rubuta. Zartaswar Ubangiji da hukuntarwarsa cewa wane tun da dai mutum ne mai kirdadan gaskiya, mai yunkurin yin gaskiya cikin maganganunsa da ayyukansa, daga yau hukunci ya tabbata cewa wane ya zama mai gaskiya. Wa innal kadhiba yahdi ila fujur, ita kokariya shiryarwa take, jagorancin mutum take yi zuwa ga alfujur, ayyuka na fajirci. Idan an ce alfujur daga lafazin alfajr ne, alfajr kuma shi ne tsaga abu ko keta abu. Suka ce shi mai aikin barna an sa masa suna fajiri li'annahu yashukku sitra alladhi bainahu wa bain rabbih subhanahu wa ta'ala, domin kamar gyafto ko kyallan kunya da ke tsakaninsu da ubangijinsa sai keta shi, sai ake ce masa suna fajiri. Ma'ana mutumin da gaba ɗaya baya jin kunyar Allah, mutumin da yake aikata yake zakke ma irin abin da Allah ya hana a zakke masa. To da haka ayyukan barna suna kiransu da suna al-fujur. Wa innal kadhiba yahdi ila al-fujur, lalle ƙarya da jagorancin mutane zuwa ga ayyuka na barna, ayyuka na fajirci. Wa innal fujura yahdi ila an-nar, lalle fajirci kuwa na jagorancin mutum zuwa ga shiga wuta, Allah tsare mu. Wa innar rajula la yakzibu hatta yuktaba inda Allah kazzaba, mutum ba zai gushe ba yana ƙarya cikin maganganunsa da ayyukansa face har sai an hukuntar a wurin Allah cewa wani magareci. Abinda wannan hadisi ke nufi, siffofin nan guda biyu ƙoƙarin koyon su ake yi, ƙoƙarin jan su ake yi. Ma'ana bawa na gari za ka yana ƙoƙarin yayi gaskiya, kwantararren bawa kuma yana ƙoƙarin yayi mai ƙarya. To kuma tun mutum na zama mai gaskiya ɗaya, gobe ma ya ƙoƙarin ya kwatanta biyu, jibi uku, yana ƙoƙarin kasantawa, yana kwatantawa, har sai ya zanto an tara gaskiyar yau da ta jiya da ta shekaran jiya da ta shekaran jiya wancan, idan aka haɗa sai ya zanto sunansa mai Siddiq. Haka mutum yana ganin ƙarya yana renawa, ai guda ɗaya ce a wannan yini, ya yi ta ya wuce, ya manta kuma jiya ya yi, shekaran jiya ya yi, kuma gobe na nan zai jibi zai yi. Idan aka haɗa ƙaryar yau da ta jiya da ta shekaran jiya da ta shekaran jiya wancan suka taru, sai zanto sunansa mai kazzab, mai ƙarya. Ma'ana so ake kai ƙoƙarin nesantar ƙarya dan kar a rubuta ka cikin makaryata, ka yi ƙoƙarin aiwatar da gaskiya dan ka dace a rubuta ka cikin as-siddiquna masu gaskiya. Kaku masu gaskiya suna tare da annabawa. Wa man yuti Allah wa rasula wa la kama allazina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyin was-siddiqina wash-shuhada'i was-salihin. Shi mai gaskiya shine da an ce Allah ya ce annabi ya ce, baya da sauran wani inda inda, kawai ya yarda ya sallama. Shi yasa Abubakar ya fi kowa dacewa da wannan siffar a cikin al'ummar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam.
Annabi ke ba da labarin wata rana wani makiyayi ya fita kiwo, yana kiwatar dabbobin ubangidansa, sai kura ta kawo farmaki ta rifci wata akuya ɗaya ko tunkiya ɗaya. Makiyayin nan ya bi kuran nan suka rinka artabu har sai da ya kwato akuyar kafin. Bayan ya ƙwace wannan akuya daga hannunta, annabi ce sai kurar ta waiwayo ta ce in yau ka kare ta, wata rana idan aka kaɗa su ba ɗan kiwo waye zai kare su? Sahabbai suka riƙe baki, kura da magana. Annabi ce sadaqtu ko kuma amantu ana wa Abubakarin wa Umara, wa laysa sammata Abubakar wa Umara. Annabi ce na ba da gaskiya haka ta faru, Abubakar ma ya yarda, Umar ma ya yarda. Lokacin da Umar da Abubakar duk ba sa, saboda mai annabi yana da tabbacin da ya faɗa musu cewa labarin daga gare shi za su ce mai sadaq, kai gaskiya. Annabi ke ba da shaida a kansu. Kaga da Umar da Abubakar kowanne wani ne kenan Siddiq, duk da cewa siffan ta fi gaskatuwa kan Abubakar sama da kan Umar, wani ya fi wani, wani ya fi wani. To babban abin da ake so mutum ya koyi gaskiya, babban abin da ake so kuma ka nisanci ƙarya, ka daina rana ta tana yi a hankali a hankali sai ta zan siffa ta dindindin ita ƙarya din. Har kuma gaskiya kana ƙoƙarin yi yawa a hankali a hankali sai ta zama siffa ta dindindin, a rubuta ka cewa a hukunta a wurin Allah a cikin rijistar Ubangiji cewa kai mai ne sunan ka Siddiq. Ashe wannan zabar suwa ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke yi. Wannan hadisi muttafaqun alaihi, al-Imam al-Bukhari da al-Imam Muslim da su rawaito shi. الثاني عن أبي محمد الحسن بن علي بن أبي طالب رضي الله عنهما قال: حفظت من رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: دع ما يريبك إلى ما لا يريبك، فإن الصدق طمأنينة والكذب ريبة. رواه الترمذي وقال حديث صحيح. حديث نبي أنكر ودغ أبو محمد، الكنية سكينان شيني الحسن ابن علي ابن أبي طالب رضي الله عنهما. الحسن kenan jikan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, dan Fatima, da Hassan da dan uwansa Husaini. Manzon Allah ya ce huma sayyida shababi ahli aljanna, sune shugabannin samarin gidan aljanna a gobe kiyama. Yace hafiztu min rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, na haddato daga bakin manzon Allah tsira da amincin Allah tabbata gare fadan sa cewa hafiztu, na kiyaye ko na haddace, ya nuna lokacin da annabi ya faɗi wannan hadisi yana yaro, amma kwakwalwarsa ta haddace abin da annabin ya faɗa, bai isar ba sai bayan ya girma. Wannan kuma dama ka'ida ta riwaya kenan. Yaro ƙarami dan shekara 7 ya halatta a je da shi majalisin ilimi ya ji hadisan annabi da ayoyin alqur'ani mai girma. Amma yaushe ne in ya ba da hadisi za a karɓa? Sai bayan balagarsa. Amma in yana yaro dan ƙarami ya ba da hadisi sai a ce wannan ba za a amince ba, kila yaran ta ce ta shiga ciki ya je ya faɗa abu yawa annabi ƙarya, da haka ba za mu karɓi ruwayarsa ba. Bayan ya girma ya zama baligi, in ya ce na taɓa haddacewa tun ina yaro annabi ya ce, sai mu karɓi hadisinsa. Dan saboda lokacin karɓar hadisi, lokacin haddato hadisin ya sha bamban da lokacin isar da shi. Kun gane da kyau? Kamar haka ne kafiri idan ya ji hadisi daga bakin annabi yana cikin kafirinsa, ya ji ya haddace, ya zo ce mana annabi ya ce kaza, ba za mu gaskata ba. Amma bayan ya musulunta ya ce ai tun shekara ta kaza annabi ya taɓa cewa kaza, lokacin ma ban riga na musulunta ba, sai mu karɓi hadisin sa tunda yanzu ya riga ya musulunta. Lokacin karɓa da lokacin bayarwa ya ta bamban da juna, da haka ake karɓa. Hasan yake cewa hafiztu min rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, na haddace na kiyaye daga bakin manzon Allah tsira da mutum Allah tabbata gare shi. Manzon Allah ce da'a ma yuribuka ila ma la yuribuk, ƙyale abin da ke sa maka kokonto zuwa abin da baya sa maka kokonto. Duk abin da kake kokonton yin sa gaban mutane kan su zarga ko su ki zargin ka, galibi wannan abu za ka samu cewa abu ne wanda ya ƙunshi rashin gaskiya. Amma abin da baka kokwanton aiwatar da shi gaban mutane, galibi baka jin tsoron zargin su, to wannan abu tabbas ne ya zama gaskiya. To sai dai a nan waɗanne irin mutane ake nufi? Ba wai mutanen kowane gari ba, ba mutanen kowane birni ba, mutanen da suke cikin community na musulmi, akwai ilimi a ciki da sanin ya kamata, akwai kuma tsare gaskiya. To irin wannan ba sa zargin ka dan kaya abin da ya dace da shari'a, tabbas kuma dole su zarge ka idan kaya abin da yake bai dace da shari'a ba. Wannan haka ake san al'ummar musulmi ta kasance.
Kun gane da kyau? To amma yanzu riga ta zanto bai bai. Kila lokacin da zaka yi abun barna cikin al'ummar ka, tunda an saba da shi, zai zanto ba mai zargin ka shine daidai. Cewa kai gaskiya shine ma za ka sa har wani rinka ci zai yatsa, har wani ya buɗe baki yana mamaki, jifa wani ya ce ai kaza. Saboda me? Saboda lalacewar al'umma da lalacewar mutane kenan. Amma in mutane suna kan tsarin Allah da tsarin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, to waɗannan duk abin da kaga kai sun zarge ka to bai dace da daidai ba kenan. Abin da ba su zarge ka ba shine daidai. Shine ma'anar da'a ma yuribuka ila ma la yuribu. Wannan hadisi yana shiga cikin babuka masu tarin yawa daga cikin babukan shari'a, ko a babun aqida, ko a babun fiqh, ko a waɗansu babuka daban na mu'amala. Kamar misali kaɗan daga cikin babuka na wato ainihin ibada, kai ne ka zo kana kokonto cikin sallah, shin wannan sallan raka'a uku ce ne kuwa ko ta huɗu nake ciki, ko dai ta uku ko ta huɗu, ka kasa tabbatarwa. In za mu yi aiki da wannan hadisi ya ce da ma yuribuka ila ma la yuribuka, sai ka ɗauka ta nawa kai kenan, kana tabbas ta uku shine ma la yuribuka, amma ta huɗu ba kokonto kake. Da haka annabi ya ce ƙyale ta, jefar da ita, ka ɗauka ba kai ta huɗu ba, wannan ta uku ce. Idan ka yi wannan sai kai sujudan baki, ko mu ce kai sujudu sahwi, sawa kana qabliyan aw ba'diyan, sujudu sahwi. To kaga wannan kenan. Saboda kai ne kake son ka tabbatar wa kanka haƙƙi, ka karɓi bashi wajen wani, an yi kuskure ba a rubuta ba, ana kokonto wannan bashin naira 1000 ne ko 1200, kai kana kokwanton haka, to nawa za ka mayar da shi? Eh, 1200 da kyau. Kaga ba za ka mayar da shi mafi ƙarancin adadi ba, dan kana da tabbas din bai wuce haka ba. Shine abin da yake tabra tubru zimmata bihi. In ka ba da 1200 ka san ba a bi na ko kwabo, amma inda zaka ba da 1000 har yanzu zaka zanto kana kokonto cikin cewa kila akwai 200, kila babu. Amma idan ka ba da 1200 fa magana ta riga. Kai ne ka tashi lissafin zakka, sai lissafin rikice maka, ina kyautata zaton, kana kyautata zaton dai kila zakkar ka ta bana miliyan 3 ce, to amma kuma kila miliyan 3 ce da 200,000, lissafin ya rikice maka saboda kaza saboda kaza, sai ka ba da dawa 3,102,000 don ka fita daga cikin kokon. Haka haka cikin waɗannan kaga duk zai shiga cikin waɗannan babuka, nan babin mu'amala ne, can babin ibadat, haka babuka daban-daban. Da ma yuribuka ila ma la yuribuka. Mazala ce fa inna sidqa tuma'anina, ita gaskiya za ka samu akwai hutun zuciya, akwai nutsuwa a cikin aiwatar da gaskiya. In kana jin kayi gaskiya a cikin maganganunka sai ka ga baka da damuwa. An gane ko? Wal kadhiba riba, amma a cikin ƙarya kuwa akwai riba, shine kokonto, rashin nutsuwar zuciya, rashin ɗauruwar zuciya wuri guda. Ya yi gaskiya ne, yanzu duk mutumin da ya tuko mota sai ɗauko iyalinsa, matarsa ce ya ɗauko ta a gidan gaba suna tafiya, duk inda zai shiga baya jin kunyar a ganshi. Amma duk mutumin da ya ɗauko matar banza kuwa a gidan gaba a mota yana tafiya, to koyaya sai kaga akwai inda zai iya zuwa, akwai inda ba zai iya zuwa ba, kare je wani wurin a ga bai daidai ba. Wannan riba din shi ke nuna abin da yake kai menene ƙarya, amma wannan nutsuwa ta ɗazu shi ke nuna abin da zai menene gaskiya ne. Shi ne abin da annabi ya kwatanta, fa inna sidqa tumanina wal kadhiba riba. Rawahu Tirmidhi wa qala hadithun sahihun. Wato kaga wani abu da za mu ƙara samun fa'ida cikin wannan hadisi shine a ce gaskiya tana ƙara sa mutum ya samu natsuwar zuci, kamar yadda kishiyar ke sa mutum ko baya samun mai natsuwar zuciya.